Mun kawo maganar san ƙasa. Muna magana ne akan mun shekarar 64 da ba mu yanci. Shin ba mu yancin nan da aka yi, da gaske ne muna da yanci? Sai kowa ya je ya ba wa kanshi amsa. Ban san kowa ya ban amsa. Shin muna da yanci din? Me yanci? Yancin ɗan Najeriya, in kana so ka zama cikakken mai yanci, na farko tukuna a kare maka ranka. Ranka ya zama free, duk inda ka ga dama za ka shiga ƙasar nan, baka tunanin wani zai salwantar maka da ranka. A kare maka dukiyarka. Dukiyarka ka san duk inda ka je za ka iya neman dukiya, za ka iya neman kuɗi, za ka iya neman kasuwanci, za ka shiga ko ina ka fita, ba wanda zai yi attacking ɗinka. Haka ne ko? Kana da haƙƙin ka sami ilimi. Ba mu buƙatar mu ga yaran mu a titi suna cincirundu wai suna neman abinci saboda ba makaranta. Muna buƙatar ilimi. Ilimin nan kuma muna buƙatar mu samu ƙwararrun malamai. Ƙwararrun malamai ba zai yi ba sai an kai su makarantar koyar da malamai, yadda ake koyarwa, kamar yadda da muke da, muna da Junior Teachers College, muna da har zuwa da NCE da makamantansu. Sai an koyar da kai yadda zaka koyar, yadda in yaro bai da hankali ka san yadda zaka mishi, in yaro mai rigima ne ka san yadda zaka da shi, in yaro mai ƙwaƙwalwa ne hazaka shi ta wuce iyaka ka san yadda zaka da shi, idan dan mai kuɗi ne aka waƙa haɗa maka da ɗan sarauta da ɗan talaka da ɗan mai faskare, duk suna cikin aji ɗaya, ka san yadda zaka yi mu'amala da kowa. Wannan sai ka koya, ba haka kawai zaka yi shi tilka iyan ba. An kashe mana wannan, babu shi. Yana da cikin yanci ka samu ruwan sha mai kyau. Ni dai tun da zo garin nan ban taɓa samun ruwan famfo mai kyau da sha ba, kuma in ya fito na famfon ba zan sha ba.
Ina
Zan fara amai da gudawa. A tace shi a baka ruwa mai kyau. Yana cikin yanci ka samu wutar lantarki. Yanzu in ba sa'a ba, nan da muke magana nan, ba sa'a ba gas suka zuba suna ta injin ne yake aiki.
Suna ta generator.
Kwa, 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 kwa. Yana
Ko da wutar ce mana, a kuɗin da ake biya na wutar sun yayi tsada.
Ai ba za a yi magana ba. Ai shi ne ce maka ba mu da yancin nake maka magana. Mun shekara 64, amma har yanzu yancin hanyar mu ba ta da kyau. Yau in aka ƙara kuɗi, yau bari baka babban misali. Lokacin COVID-19, train da ake tafiya Abuja, ya ka ce to in ka zauna a nan yanzu kujera mutum biyu biyu, to mutum ɗaya ne zai zauna ciki. So tun da an samu haka, to kowa zai biya kuɗin kujerar mutum biyu. Ma'akul da hankali ya karɓa, tun da an kashe wannan to kowa ya biya. Da aka dawo COVID ta wuce, wannan kuɗin da kake biya na kuɗin mutum biyun nan shi kake biya yanzu ko mutum uku suke zama a wurin. Ina maganin yanci a wurin? Wannan kuɗin ina yake zuwa? Gwamnati ce ba ta yi don ta taimaka wa talakawa. Yau talaka baya samun shi, babu yanci a wannan wurin. Idan muka fara lissafi na irin waɗannan abubuwa, sai ka ga cewa gaba ɗaya wai ina yancin da ake magana ne an samu? A daina murnan an sami yanci, mu tsaya mu gyara ya za mu dawo da kanmu yanci.
To abin da shugabanni suke bayani, malam, shine idan ba su duba yanayi na abubuwa ba, ba za su iya samar da kuɗin da za su tafiye da lamuran ƙasar ba.
To haka suke faɗa mana.
To shine da in ba akwai hanyoyin da ƙasa za su samu kuɗi ba ta hanyar waɗannan abubuwa da ake biya su ne.
Malam Abubakar, ana hana ka kiwon akuya kana kyalata. Yanzu saboda Allah, za ka samu farfesa a jami'a ya shekara 30 yana karantarwa. Abin da yake ɗauka ake bashi, farfesa ne, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana jikoki, na kukwai, abin da aka bashi ba zai wuce 500,000 ba. Za ka samu ɗan sakandare ya gama, watakila ma F9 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 ya fita da shi, amma ya je ya shiga kansila, za ka kuɗin da yake ɗauka. Ka gaya min yadda za a zauna lafiya. Ba adalci a wurin. Za ka ga an ce babu kuɗi, za ka samu mutum ɗaya ya yi convoy na motoci guda 50 ana raka shi. Motocin nan mai za sha, kowace mota ɗaya za ka samu an siye ta sama da miliyan 50. To ya za ka ce min ba kuɗi in yadda? Ba za ka ce min ba kuɗi wai kana manage. Zo ma za ka ga in an zo biki, za ka ga dala ake mannawa, kari da ake yi ba fa da naira ba, dala ake watsarwa ake taka maroƙa suke yi ba. Sai ka zo ka ce min ba ni kuɗi, ban da hankali, ka ce min ba kuɗi a ƙasa. Wannan zance ne kawai. Kai dai abin da muke so, mu dawo mu tsaya mu duba mu ga ya za mu yi mu dawo da martaba ƙasar mu mu da kanmu.
Kuma wannan magana nake maka ba wai ina magana ne akan shugabanni fa. A yau a huɗu ban yau na gaya mutane, na ce musu duk abin da yake yi mu ne muka bata, mu za mu gyara. Mai da je saya jiya, wani ya zuba masa mai na 5,000 a cikin tankin shi, mota ta tashi na zo. To sai ta ƙoƙari ya canja lita din, ta ki canjuwa. Ni ina kallon shi ya kai sau 10 ya sa abin ya danna, ya sa hannun shi ya danna, ko da gangan ne ko da sai na ce to bari in sauri kafin ya abin nan ɗauko ATM card ɗina. Ina shiga mota kawai sai ya saka, sai ya fara zubawa. Sai na fito da wuri na ce kai, ya aka yi yanzu yanzu nan ka fara saka har ya kai 11,000?
Inna lillahi wa
Wuce min 5,000 ɗin nan baka juya, na juya ta wallahi. Na ce a kakka bai da ni mahaukaci. Wannan fa mai aiki ne a gidan mai fa, abin da ya faru kenan.
Eh, la hawla La hawla wala quwwata illa.
Jiya ya faru da ni. Sai na ce mishi to kai bawan Allah, yanzu ka zuba min 5,000 ɗin nan, ni na san ƙarya ne, amma zan biya ka. Zan biya ka, amma ka san bala'in da zai jawo maka?
Gaskiya.
Ya ce na ce wallahi wallahi, na ce kuɗi na halal ne.
Gaskiya ne.
Na ce idan ka ci wannan kuɗi ka ci alaka kai.
Subhanallah. Subhanallah.
Kishi ya sanyi dai. Na ce na sani, na ce da yawa suna mun haka ina gani, amma ba maru'a ba ne ko da yaushe ka ce sai ka bi haƙƙinka. Amma wani lokaci za ka yi, amma kai kana sallah ko nace yau sallah ka ta yau da azumin ka da abubuwan da birrul walidain da aka yi duk yau aljihuna za a saka. To amma me ya kawo wannan? Saboda ba shi haƙƙin shi. Ba a ba shi haƙƙin shi, aiki ake ana amfani da shi.